Sun kuma kara ba ka uban wani.
Haka take.
Haka take ko?
Ka ga wannan mutumin, ka ga wannan mutumin kana bani wuya, ka tara min jama'a, wata ta mutu, wata ka kore ta dan ni ce dan wata. Me ne wannan kin kwando?
Lahiya lau mana.
Wallahi kai halin na.
Ya ban gane ba.
Da ka tsaya ma a tsaya.
Ka fita daga ido na wallahi.
Yo, magana wuta.
Allah ka fita daga ido na.
Magana wuta da ido.
Wannan baba ya magana.
Ka mishi magana.
Kuma ka rabu da shi, jiya ma an kamun kasanci.
Ka mishi magana.
Kaji na makwabta je sa to a jiya ma wannan. Salim, ni ban ga ba ban ga ba bune.
Suna ɗai.
Kiram kiram bune.
Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai wai wai, ga wata sabuwa, ga wani sabon shiri da zai huto muku nan ba da jimawa ba. Shiri ne wanda zai nishaɗantar da ku ya faɗakar da ku.
A da ne kake da yancin da yaran unguwa fa sai ka gama dan kowa da dan kowa ka buge su ba tare da uwaye sun zo sun ce maka wani abu ba.
Ina mabuta kallo kalkuwar a baku labari. Tarbiya ta lalace, ya gani ya ɗauka, ya hana kowa wali cikin gari, duk a cikin shirin
Sungumin Kara.
Kaka kara kaka, yau ga barawo ga mai kaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sungumin Kara.
Eh?
Me ya kaka gidan?
A dama na tafi ne ban karya ba, na zo neman kosai. Na yi sallama, na yi sallama, na shiru ba amsa ba. Shine na shigo ciki kuma in gani ko da mutane.
Dama na san wannan yaron da muka game da shi. Jikina ya gaya mini. Kin ga saƙon wannan ne ta na rasa ta. Kuma yaya ne za a yi wannan sha'anin nashi?
Marubucin shirin Asan M. Dinnai, darakta Abud Boss, wanda suka ɗauke wani shirin daga Meshantu Production Guna. Ɗaukar hoto da haɗa hoto Abud Boss. Ku yi zaman shirin shi fimkin nan mai suna
Sungumin Kara.
Barka da wani lokaci masu sauraro. Ga wani ɗan takaitaccen jan hankali da zan yi a gare ku masu sauraro na. Tana iya yiwuwa hakan yi wa wasu daɗi, wasu kuma ya ba su ɓacin rai. A lokacin da kake son nasara a rayuwa, dole sai ka yi ƙoƙari bin ta da take. Daga lokacin da ka hau wata malalaciyar hanya, sai ka yi ƙoƙari ka yi gaggawa sauka daga kanta. Idan ka yi kuskure, kada ka ce za ka sare akan abin da kake yi na daidai. Kawai ka yi tunani me kuskurenka sai ka gyara. A bisa haka ne kalin cika ku da surutu dai, zan ba ku guri domin kallon fim mai suna Darasi.
Mai gida, za ka fita ko na tsufa ne baka bar mana?
Yanzu mutum ko ka bar shi bai huta daga sahiya ta yi kun fara bani bani ko kwandala bani haka na tashi. Ina kunu na jiya da aka yi na tiya guda?
Allah mai gida, an sha an sha an sha kuma sauran ku yayi tsami ya lalace.
A ƙara mushi ruwa kawai, ku ƙara mushi ruwa ku ba yara.
Gida kwana muka yi ba mu huta ba. Ni ma yanzu zawa ne wai ko a kai shi asibiti.
Safiya ce kullum matsala, ita ta zo da matsalar ta, ke kin zo da matsalar. Maganar likita bata taso ba. Akwai magani na gargajiya da magada. Roɗore da hamsan gwanda, ki je ki ka a ɗauka ki ga yadda.
Je ka tsakani ban san su ba.
Ki tura yaro mu ki je, amma baki san shi ba. Ni dai tahiya zan yi. Kin ga hutata. Inna lillahi. Labarai yanzu ni ne kake tukuda haka.
Yanzu mai gida abin yayi zai haka kasa bambamce 'ya'yan naka.
Matsala ta yawa, komai sai kaman ki a gidan.
Ibrahim ne ba labaran ba ne.
To me ku dai can da yaran ku je tarbiya an kwa gyara su ku gyara su, mu mun tafi nema.
Yanzu da Allah mace kaɗai ce za ta iya ba da tarbiyya, ai dole he da gudunmuwar mai gida. Yanzu Buntalo da Habiba ma ba mu san ma inda za mu same su.
Yo boss, ya ɗan dala 20 nake so ka bani.
Matsalar gida ma kai saka da Allah gafara, matsalar gida ma ta.
Anya kuwa mutumin nan shi ya haife mu lafiya.
Eh,
20 wannan ba za ka iya ba mutum ya biya buƙatar ka ba.
Cutar nan.
Allah can ne.
wanda ka ice kawai.
Mamma ina kwana ku?
Lafiya ƙalau Faffa.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau Faffa, an tashi lafiya.
Lafiya kalau wallahi. Ina baba ko bai tashi ba?
Faffa yana ciki yana shiryawa, a gaba dai zai fita.
Ah, okay. To ni mamma zan fita wajen nan da na ce muku jiya. Na ce muku dama daga safiya ta yi zan je insha Allah. Yanzu zan fita.
Dakata Faffa, ka zauna babanka har ya gama shiri ya fito sai ka gaida shi. In ka gaishe da shi, dama ina so in tuna mishi maganar karatun nan naka ta fita ƙasar waje. Kenan ka yi haƙuri in ya fito sai ka gaida shi. In ka gaida shi sai mu tuna mishi tana yiwa ya manta.
To mamma.
To, madam ana zaune?
Wallahi baban Faffa.
Na fito ko zan je majalisa.
Baba ina kwana ku?
Baya lau Papa, ya gajiya?
Ah, alhamdulillah.
To, masha Allah. To, ni zan huta madam.
Dakata baban Faffa. Dama ina so mu yi magana da wanda nake so in tuna muku wacce da muka yi ta can baya ta bisa kan karatun Faffa ta wuta ƙasar waje, eh ita.
Mm. Karatun Papa ko?
Na ce tunda yanzu Allah ya kashi kenan abin ya matso ko muna so mu tattauna a bisa kan magana.
Eh, ai ku shirye-shiryen nake ganin ai shirye-shiryen kusan an kusan kammala shi ko?
Eh, an kusa kammala shi kam. Amma dai na yi so dai a zauna a tattauna a san bisa a tsaya akan bisa tsarin da za a yi.
Eh, amma kuma a bari har in komo tunda abin ɗan kaɗan ne.
Mama, mama, mama! Mama ku lafiya. Lafiya da wallahi Biliki ne ya karɓa mu.
To, mafi lahiya ko ake wannan ragalatun wannan.
Masha Allah, tabarakallah mai gida. Mai gida ku duba ku gani.
Masha Allah, wow! Masha Allah. 18 de moyenne, premier de sa classe avec 18 de moyenne, masha Allah. Kai Allah ya muku albarka da ku biyu, da Allah ya bani ku a matsayin ɗiya. Kenan ke ki dage, yar mama ki dage akan karatun ki, ke yanda dan uwanki ya samu burus zuwa karatu. Musamman ma faffashi da zai koma ƙasashen waje da karatu, kamar yadda yanzu kin yi ƙoƙari, kin ga dan uwanki yanda ya dage ya samu burus ya samu na fita ƙasashen waje. Ke ma ki dage yanda ya dage. Kamar yadda ka zagi nan wannan a gida a gaban mu, to can waye ka dage. Sai ka wasa kalkai mu'amala da abakan banza. Babu zancen kawai karatu ya kai ka karatu ka je ka yi. Eh, amma a riƙe sallah. A riƙe sallah. Addinin ka ka riƙe shi. Eh, ina Allah muku albarka kuma. Ina godiya da ya bani ku a matsayin ƴaƴana kuma kun samu tarbiyya ta gari, haka ake so da.
Insha Allah baba ba za ku samu mummunan labari a kaina ba.
To, Allah muku albarka. Ni zan fita.
A dawo lafiya mai gida.
Allah kiyaye baba.
To, masha Allah.
Safiya, Safiya.
Na?
Ina ga biletan ginin naki. Wow, gaskiya felicitation wallahi. Yanzu ki dage insha Allah troisième kina samun birebe, ni kaɗai na san abin da kadan da zan baki.
Allah yaya.
Allah ɗan wata.
Yayi to na gode.
Yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waziri.
Mushe.
Barka muna lafiya.
Barka.
Alhaji Laminu.
Na bago.
Allah ya lawan.
Allah wallahi.
An gode ma Allah.
Ya hanya kuma.
An gode ma Allah.
Na ba da ko.
Masha Allah.
Ya aiki kuma.
Aiki da godiya.
Mushe, ashe yanzu muka samu labari yaro ya samu ci gaba da karatun shi a waje.
Wallahi haka ne waziri.
Kai gaskiya ya barka wallahi.
To barka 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 wallahi, Allah saka da alheri.
Barka wallahi. Amin.
Masha Allah.
Barka.
Barka barka.
Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri.
Amin amin Alhaji Laminu. Godiya nake.
Amin amin.
Allah ya taimaka.
Allah amfana.
Amin amin. Amin amin.
Mushe, wai ka gane wannan wani yaro ne wuce?
Waziri, wannan yaron da na so in gane shi, kai kun gane shi, wani yaro ne.
Haba Mushe, Hamza ne wa ɗan gidan Malam Sumaila. Yanzu baka gane shi ba?
Wai Hamza wannan yaron wannan dai shine ya koma shaye-shaye haka.
Shi ne dai ka gani.
Ka Allah kyauta.
Amin sun amin. Kana gani da ta mu abokan uwan nashi ba bai bari ba. Kana ga ko gaida mai zo yana taya yana tada mana kura. Daga cikin ɗiyan nashi waye na kirki? Suna nan kawai shi bai ya iya ciyar da su, ci da sha, tufafi duka bai ya iyawa. Kawai ya bar su banza ne. Sai gantali suke a titi. A hakan ma bai ya hana in ya zo zai kara. Duk shekara ya yi suna. Ni kaina na gaji da zuwa gurin fati shi.
Wai yanzu waziri, duk cikin ɗiyan nashi wannan babu wanda yake makaranta?
Babu ɗaya ma mai.
Kai amma an yi asara. Haka za a yi abokin namu.
To ya za mu
Yo shi saboda Allah shawara ai dole ne ta tilas ce shawara.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ku ne boko. Malam waziri ya Alhaji Aminu, barka.
Barka.
Ina Ana tattauna.
Wanda waraka. Wallahi.
Masha Allah.
Dan halakka ki an bato.
Ai haka ne.
Yanzu tsar mushe yake tambaya da kai. Ashe na cin mishi kawai kana tafi.
Ina gari na je wata hatiya a nan da aka yi. Waziri ya gari.
Gari da dama. Gari ya kama da wuta.
Ta ina?
Haba bari. In na gaya ma kanka ma bai iya fahimta.
Daga sama ko daga ƙasa?
Daga ko ina ma.
Allah waziri, matsaloli sun yawa. Da kyan na sha. Wallahi na bar gidan wani.
To Malam Sumaila, kai dai bari dai Allah kyauta ka. Allah Ubangiji ka sauƙi abin da ce.
A musuma.
Malam Sumaila, na mance jiya ban gaya ma ba.
Waziri.
Na gano maka wata zawara mai ƙwari.
Ba ni in sha. Waziri, ‘yar gidan wane ce?
Yar gidan Malam Mudi ce, kana mai gari.
Kakan bana kenan in na tattara gaba ɗaya can yayi.
Ka ce dai banan Allah ya kai mu kaka akwai shagali.
A insha Allah.
Allah Ubangiji ya nuna mu lokacin.
Alhe na kayan orkes.
Allah Ubangiji ya taimake mu.
Insha Allah.
Malam Sumaila, kar ka tsaya kai sanya yanzu wani ya zo kwashe ta.
Waziri. Yanzu ma a shirye nake. Kakan nake tsame kawai.
Haba Malam Sumaila, yanzu wani ji ka zo kana kukan matsaloli sun yawa a cikin gidanka. Kuma yanzu kake wa maka ƙara armi. Eh, yaro ya zo ya wuce yanzu, wannan yaro ya wuce da leda a hannun shi ake ce mun dan gidan Malam Sumaila ne, yaro dan ƙarami wanda na bar shi. Eh, yara kawo haka zaka riƙa tara yaran babu tarbiyya babu komi. Yara ka bar yara ba aran ba boko. Kawai haka nan yara suna ta gantali. Babu ci babu sha, kawai sai dai ka riƙa fama da armi. Ai wannan ba rayuwa bace ba.
Iko naka Allah mushi. Abin bai shahe ka ba, gidanka ko gidana. Rayuwa ta ce wannan, kai ma rayuwarka daban. Aure ba fashi mushe. Aihuwa ko yanzu aka fara. Kai ka je ka zamna da matarka wanda ta shiga gabanka da ɗiyanka biyu. Dama irin ku ne masu hana sunnar manzo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aure da aihuwa dama irin ku ne.
In dai irin wannan hira ce, ni dai ba da ni ba. Na ta yata ta yata
A sabka lahiya mushe. Musa akwai da boko.
Amma fa ku duba ku gani wannan magana ta mushi abun duba cewa yadda yake rayuwar shi cikin iyalin shi da walwala da kwanciyar hankali.
Waziri kenan rayuwa ta mu a hargitse take.
A'a, ni dai ba haka ba na waɗi.
Kai ma ka kafirce.
Kun ga wannan magana ni ta yi ƙarfi na.
Je ka, Allah kiyaye, je ka.
Amin sun amin, amin sun amin ya Allah, amin.
Waziri ya taye shi kawai. Dai waziri. Waziri duk sun je sun ɗauko ɗabi'a ta kafirai. Ma hana aure da aihuwa. Ka ga fa abin da mushe ke wani.
Kai rabu da su, muna na akan ɗabi'ar mu.
Haka ya kamata.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Nuruddin, waya aka yi nake ga kana ta wasi wasi ka kasa tsayuwa.
Ba dole ba ka gani ina zuwa ina zuwa, ya zan yi tsaya? Hankali na ba a kwance ba ko kaɗan, daga gida ne na gaya ma aka ɓata mu da rai.
Yo ya aka yi?
Waye ya bata maka rai?
Wannan yayan namu ne wa.
Wane Basiru?
Basiru.
Yo me ya haɗa ku kuwa?
Ka san duka da yin arman shi ma wani shekara biyu. Kai ka sani sai.
Ikon Allah, na sani.
Dama da za a yi arman wannan, sai da aka kama gona aka jingina su. Ka ji ko? Kuɗin bai yi ba da aka jingina su.
To.
Aka shiga ƴan uwa da abokan arziki, kawo nan kawo nan, aka gama aka mashi wani arma. Wai kuma maimakon ya san yadda za a aje a nemi wani kuɗi ko wani kasuwanci ya ɗan yi kai da gehe a samu a ruhuwa kai asiri.
Kenan duk aikin da yake aikin wohi ne.
Aikin banza ne mana. Kurin ya je ya shiga wata yarinya hallo. Wai kawai yanzu yarinya ta nace ta nace kawai ta ce heshi kawai shi wai arme zai ƙara.
Kuma aure?
Yi Allah.
Arme?
Yi wallahi.
Ku rabu da shi, in yayi a saka mishi gidan ya taba ya ji shekara guda. Su je su ala nuna mu lokacin lafiya mu ga yadda za
Ina batun azuba ido bai taso ba. Wallahi batun azuba ido a ga abin kawai bai taso ba. Ni hata bani fasiyo wallahi in jin ɗauko in iska su ba shegen kashi.
A'a.
Allah. Ai sai da lafiya zai je ya ƙara arma. Allah kwa. Gwara mu jiya shi Allah ta shekara guda shege yarinya sai ta fasa.
Yo kuma kana je aiki.
A ba wani. Gwara Allah da shegen kashi zan ɗauko inda ba su wai shegen kashi.
Ni yanzu ka san shawarar da zan baka.
Eh, ina jin ka.
Tunda ita tsohuwar sun naci.
Eh, sun ce he an yi.
Eh, sun ce sai an yi auren wannan. Kenan misali yanzu shawarar da zan baka, mu je mu gurin yarinyar.
To.
Mu same ta mu jaddada mata, kin ga dan uwan mu faɗuwa yake yi.
Ɗaya ke.
Dan uwan mu bugo yake yi.
Ma da kyau ka burge ni.
Kin ga.
Mu mushi.
In kika je duk abin da ya riga ya faru mu ma yi.
Kware.
Amma duk abin da ya miki mu ba ruwan mu da shi.
Masha Allah, haka za mu je mu lalata shi.
Eh.
Zuwa za mu lalata shi.
Yawwa.
Kai ka burge.
Kenan in ta ga za ta iya ta zamna, in ko ta ga baki iya ba hallo.
Ya Allah. Shi ne Tare za mu je. In dai har ta gani ko ai ta san ni kanin shi ne. Ai ta san ba ƙarya ba Ba ta kai.
Mai hankali ya ce ma ai yarda za ta Yarda za ta yi.
Zuwa za mu yi mu lalata arma wannan.
A'a.
Allah kuwa.
Mai gari, Allah ya taimake ka. Allah ya kara maka nasara.
Amin amin waziri. Masha Allah waziri. Adalla, ya gari ya kwana?
A gari lahiya lau mai gari. Gari lahiya lau ya kwana. Sai ma labarin ɗan gidan mushe da ya samu aiki a can ƙasashen waje. Da ya ce a gaya maka.
Madalla Allah, ina amsa.
Wallahi.
Ina amsa, Allah ya ƙara ci gaba. Haɓakar garin namu shi muke fata.
Wallahi.
Duk addu'ar wanda kaga muna yi na karuwar gari. Haka ne ma a ci gaba da ƙoƙari.
Eh kuwa jama'a, mai gari ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, ya ce yana neman maza da mata, manya da ƙanana, yanzu yanzu nan ba tare da ɓata lokaci ba. Eh kuwa jama'a, mai gari ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, ya ce yana neman kowa, manya, maza da mata, yara da ƙanana, yanzu yanzu nan ba tare da ɓata lokaci ba.
To, assalamu alaikum. To jama'a, barkanmu da saduwa a wannan lokacin. Barkanmu da taruwa a wannan fada mai tarin albarka. Barkanmu. Da farko dai suna na Dr. Omar. Na zo daga an turo mu daga can sama domin wayarwa da al'umma kai bisa kan abin da ake cewa sensibilisation sur le planning familial. Shine a Hausa ake cewa kamar takaita tsarin iyali, yadda za mu tarbiyyantar da su ba. Yanzu abin da muka yi ana ce mai statistic a ƙasar mu nan. Kamar yanzu yana cewa a Afirka kusan mu ne ma na fari inda aka yi samun yawan aihuwa da yawan arme. Kuma wannan abubuwa ne wanda suke kawo matsala wajen tattalin arzikin ƙasa. Yanzu muka duba mutane bisa iya daidaita yadda za su yi aihuwa ɗiya, yadda za su ba su tarbiyya mai kyau kwa da ma kula da lafiyarsu. Kenan shine muka zo mu dan wayarwa da mutane kai.
Daktar, ni ma yana da bayani.
Yauwa, masha Allah, haka ake so.
Yauwa, ƙarin bayani ne zan yi kamar a bisa kan bayanin da kuka yi. Da yake ni ma a isasshen garin nan ne, ina karatu a ƙasashen waje haka. To Allah da ikon shi, yanzu duniya ce ta zo take cikin wani yanayi wanda ana so kowa ya tsara yadda zai tafiyar da rayuwarsa da kuma rayuwar iyalinsa. Shine ta mu sa tazarar aihuwa tsakanin wannan aihuwa da wannan aihuwa. Tunda yanzu muka lura, mafi yawa zaka ga mace da goyo kuma ga ciki. Kenan kun ga wannan illa ce ga tattalin arzikin ƙasarmu da kuma lafiyar ita uwa kanta. Tunda ya kamata a ce kowa ya gane wannan muka yi shine zai ba mu dama mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu 'Ya'yanmu su zamto suna daga cikin suna da ƙoshin lafiya. Bakin bayanin ƙarin bayanin da zan yi, na gode, na gode ya jama'a.
Assalamu alaikum jama'a, mai gari Allah ƙara nasara. Wannan da fitar garin nan ba ƙaramin ci gaba ne muka samu. Shekaran jiya na kai wata yarinya ta asibiti. Na tarra nan tutu nan hutsari. Ciki haka nan ɗaya mai. Wannan magana taka ta ƙarfafa min zuciya. Sai daga aikin wannan naka kawai yayi. Can da ciki nan da goyo nan tsami nan wari. Malam ma kyamal musu.
Wannan haka ne.
Yo na dalili.
Wannan haka ne.
Shi abin ai ba Allah ba ne za a dubara. Ka sayi gona mai yawa ba gyara, gwara ka gyara ka ɗanta maka amfani. Shi ne
Shi ne kenan ya kamata a zamna a yi shawara da manya na gari. Wa kenan ina godiya da wannan taruwa da kuka yana.
Wannan magana mai gari ita ce dama ta kawo rashin jituwa tsakanin Malam Sumaila da Bushe a majalisa da ranar tsaka yana.
A garin nawa?
A garin naka mai gari.
Labari. Ma'an Sumaila, ina gab da yi maka gargaɗi ne kan inda fitar ya zo ya bayar da kai.
Na'am.
Ka ji irin matsayin da ake ciki.
Na ji mai gari.
A matsayinka na babban Ma'an Sumaila, ka kai matsayin da za ka tsaya ka tsaye da aihuwa. Ka tsara iyalinka. Yanzu kana da tsohon wannan kana ƙara samun jinjirai. Kana tafiya za ka bar su.
Na ji mai gari.
Haba Ma'an Sumaila.
Na ji, na ji.
Haba Ma'an Sumaila.
Na ji, na ji.
A tsara gida.
Na ji, na ji.
A tsara gida Ma'an Sumaila.
Da na yi niyyar aure ma na fasa.
Wayannan mutanen da suke gaya ma ba makiyanka ba ne. Mushe da ya zo yana gaya ma ba makiyanka ba ne.
Har da malami ne suka gaya mu na yi hushi na tahi na suka tahi suka tafi.
To ina dalili? Tsayawa ake a samu fahimtar juna.
Wushe, salamu alaikum.
Kuma ni na ji daɗin da Ka gane.
Na gane, na gane wannan. Ka san taurin kai ne, muna je a radio.
Haka ne da
Muna je ana waye mu kai taurin kai.
Haka ne harkar rayuwa.
Kawai ga mata so muke ma.
Wannan ba komai, muna tare.
To masha Allah, na gode, masha Allah.
Kuma kana ba ka uban wani.
Haka take.
Haka take ko?
Ka ga wannan mutumin, ka ga wannan mutumin kana bani wuya, ka tara min jama'a wata ta mutu wata ka kore ta dan ni ce dan wata. Me ya ne wannan kin kwando?
Lahi al'umma. Ya kai.
Wallahi kai halin na.
Ya ban gane ba Ka fita daga ido na wallahi.
Da ka tsaya ma a samu. Yo, magana wuta.
Allah ka fita daga ido na.
Magana wuta da kai.
Wannan ba
Ka mishi magana.
Ba ka rabu da shi, jiya ma an kama ka Kaji na makwabta je sa to a jiya ma wannan.
Ka mishi magana.
Salim, ni ban gaba jiba ban gaba bune.
Suna ɗai.
Ramu ramu ne.
Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai wai wai, ga wata sabuwa, ga wani sabon shiri da zai huto muku nan ba da jimawa ba. Shiri ne wanda zai nishaɗantar da ku ya faɗakar da ku.
A da ne kake da yancin da yaran unguwa fa sai ka gama dan kowa da dan kowa ka buge su ba tare da uwaye sun zo sun ce maka wani abu ba.
Ina mabuta kallo kalkuwar a baku labari. Tarbiya ta lalace, ya gani ya ɗauka, ya hana kowa wali cikin gari, duk a cikin shirin
Sungumin Kara.
Kaka kara kaka, yau ga barawo ga mai kaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ungumin kara.
Eh?
Me ya kaka gidan?
A dama na tafi ne ban karya ba, na zo neman kosai. Na yi sallama, na yi sallama, na shiru ba amsa ba. Shine na shigo ciki kuma in gani ko da mutane.
Dama na san wannan yaron da muka gamu da shi. Jikina ya gaya mini. Kin ga saƙon wannan ne ta na rasa ta. Kuma yaya ne za a yi wannan sha'anin nashi?
Marubucin shirin Asan M. Dinnai, darakta Abud Boss, wanda suka ɗauke wani shirin daga Mishantu Production Guna. Ɗaukar hoto da haɗa hoto Abud Boss. Ku yi zaman jiran shi fimkin nan mai suna
Sungumin Kara.